A yi silently, sai a ji cewa su ɗin nan, sai a ji sun maka gwamnatin Borno kotu. Haka muka yi wa 'yan uwan mu a ina? A Sokoto, su Bello Yabo. Aka kama Bello Yabo, babu haƙƙin shi, aka ɗaure shi. Ɗaliban shi za su yi kaza, muka ce a'a, ba haka za a yi ba. Har gidana suka zo suka same ni a Muciya. Ba za a yi hayaniya ba, ba yi cikin da'awar mu hayaniya, amma ku bari mu kai kotu. Shikenan, aka je aka kai magana kotu. Duk ran da aka shiga za a ɗauki mataki akan magana, sai su je su firgita lauyan, sai su je su ci hancin lauyan. Aka rasa yadda za a yi. Wallahi jama'a, akwai ran da suka zo ƙarfe 2n dare, suka iso suka same ni, suka ce, "Malam, wallahi wulakancin da ake mana, za mu hargitsa Sokoto." Na ba su suka gama magana, na ce ku yi haƙuri, ba za a hargitsa ba, ba da'awar mu ba ce. Me ya faru? Suka ce jiya an shiga shari'a, muna ji muna gani ane mana, wallahi malam za a yi tashi hankali. Na ce ba ta farkin mu ba ne, ku yi haƙuri. Lauyan nan da ya rasu, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Barista Idris Ibrahim, gashi nan a gidan shi Warri Street. Da daddaren nan na buga mishi waya, na ce ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ya ce gata malam, lafiya? Na ce a lafiya kalau. Ranka ya daɗe, ina son za mu zo wurinka ƙarfe 6 na asuba, lafiya ko? Na ce a lafiya kalau. Ɗaki ɗaya muka kwana da su, gari ya waye wajen su 8 muka je muka same shi muka zauna. Ya tura mai shari'a a lauya, aka je aka ga to yanzu wannan ba za a tsorata shi ba, ba ma daga Sokoto ya zo ba. Aka rasa yadda za a yi, aka nemi a yi wasa da hankalin shari'a. Haka suka sake yogayya, suka sake zuwa suka same ni, suka ce, "Malam, yanzu fa duk Najeriya ba wanda muke saurare sai kai. Wallahi tallahi ka bar mu, in muka hargitsa ƙasar Sokoto, to kaga ba Sokoto in ya fara faɗa jinin Ɗan Fodiyo zai tashi, matsala za ta faru." Na ce ku yi haƙuri. Kun san me? Wallahi lokacin sai na wuce da su Kaduna, na ce to bari mutanen nan sun san wata ba san wata ba. Muka je muka samu lauya arne Bakatafe, SAN, Senior Advocate of Nigeria. Muka gaya mishi, ranka ya daɗe, eh, mu masu wa'azi ne, kuma muna da irin aƙidar mu, kuma ga irin aƙidar tamu. Wannan aƙidar ta saba wa tsarin Najeriya ne? Ce a to an kama mana malami an kulle, kuma ana wasa da hankalin shari'a, kuma mutanen nan ba su san haɗarin da ke ƙarƙashin kama malamin nan ba. Yau ita ce ranar ƙarshe da nake so in danna abin nan, in ya fi ƙarfi na zan ba su wuri. Ya ce to malam, me kake so? Na ce muna so ne mu ɗauke ka kaje kai mana aikin shari'a. Ya tsaya aka gaya mai komai, aka kawo kwafin takardu aka bashi. Sai aka zaro ₦100,000 sai aka danka mishi. Muka ce to ranka ya daɗe, yaushe za ka zo? Ya ce a yanzu. Ya ce dama ana jiran cefane ne. Ya ce cefane ya samu. Ya shiga gida ya sallami matar shi kawai, shi kenan ya juya. Kullum ya zo wurina nan sai ya buga wa mata waya, ya ce gashi kina tare da shek ne wanda ya kama mana a cefane lokacin. Kullum sai ya mata reference wanda ya kama mana cefane lokacin. Saudan Zaria malam ya san mutuncin abinci ƙwarai da gaske, ya san mutuncin abinci. Abinci yana da daraja a Saudan Zaria. Wallahi jama'a, da aka je shirya shari'a, da ya je filing nasa a kotu, shikenan duk sai suka tsorata. Yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar wani, yana ƙarar wani, ya turanci duk ya rikita su. Wanda ya gabatar da kanshi an ji arne ne ma. Kai ka ce ho Albani manya arna ma je kawo mana. Kai ka ce an kori shari'ar, shikenan ya ka zauna lafiya. To yanzu wannan bai fi mana lafiya ba. Yanzu Bello Yabo yana na yana wa'azin shi, Musa Luko yana na yana wa'azin shi, Malam Mansur yana na yana wa'azin shi. Mu muka yi riba, su kuma suka kaskanta. Sai ga Bafarawan da ya ja mu da wannan rikicin ya zo yana roƙon Bello Yabo, don girman Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, ka yi min aikin gafara. Wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Bello Yabo sai ya ce to buga Mala Albani kai magana da shi. Ba ni manta lokacin na shigo cikin sto ɗin makarantar nan zan ɗauka, sai na ji waya, sai na ɗauka, ga ta malam a Tahiru Bafarawa ne. Na ce a ranka ya daɗe. Ya ce mun yi magana ne da Malam Bello ya ce in bugo maka waya. Na ce to akan me? Ya ce wallahi ka taya ni ya gafarta mini, na zalunce shi. Duk baki da Bello ya bai mini kaf ya kama ni. Shine kuka ji ina ishara a wani ƙasar na munafunci. Ya ce duk bakin da Bello ya bai mishi wallahi ya kama shi.
Ya ce ka roƙi ya gafarta mini. Na ce in Allah ya so ranka ya daɗe ta wuce. Yanzu su suka kaskanta ko mu? Da'awar mu ta ci gaba? To sai kun yi haƙuri. Amma in kuka ce a'a, malamai aikin banza ne, in sun ba ku shawara matsorata ne, su malaman gwamnati ne, sai a bar ku sai ku yi abin da za ku nakasa kanku. Yanzu yau shekara nawa ba a tafsiri a Maiduguri? Shekara nawa ba a da'awa? Shekara nawa ba wanda yake musulunta a Maiduguri? Saboda ba a wa'azi. To da matasan nan sun yi haƙuri sun karɓi shawarar fa, da yanzu ba haka al'amari yake ba. Ku duba wannan abin da suka tayar, sai zama babban biyan buƙata gawa ga jami'an tsaro, babban biyan buƙata gawa ga zindiƙai. Don haka kowa sai ya shiga cikin screen ɗinsu sai ya ce shi ma shi su ne. Professor mu muka je muka ziyarta yau bai wuce wata 5 ba a Yola, Babarbare ne. Ya ce mini, "Sheikh, kaga yadda kisan mutum ya zama araha?" Ya ce 2,000 ake bawa a kashe mutum a Maiduguri. Ya ce 2,000, ya ce 2,000. Ya ce yanzu ka sami yaran nan ka ba shi 2,000, zai je ya kashe maka ko mutum nawa ne. 2,000. Professor Kyari Babarbare ne. Ya ce ya daɗe bai je ganin gida ba. Me yasa? Ya ce ya je aka ce an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan. Ya ce sai ya gudu. Ya ce 2,000 ake kashe mutum, 2,000 ake ba da contract 2,000. Ka duba yanzu su waɗanda suka tada abin da yawancinsu ba sa duniya, amma yanzu 'yan iska da sauransu sun shiga cikin riga suna biyan buƙatar.